Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin Abuja a Yau, shirin da ya saba zuwa muku a kowane mako a rana mai kamar ta yau, wadda kuma shirin yakan duba batutuwa da suke faruwa a ƙwaryar babban birnin tarayya Abuja, kana ya gayyaci ainihin bako domin tattaunawa a kan maudu'in da shirin ya wato duba. Kuma shirin na zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamar kullum, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shiri na yau. Da fatan za ku kasance da mu domin ganin yadda shirin na Abuja a Yau na wannan mako zai kaya. A dakace mu. To, mu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda muka sanar muku a tun farkon shirin kan cewa shirin namu na duba wasu batutuwa da suke kana a babban birnin tarayya Abuja. Kuma a yau shirin namu zai yi dubi ga wasu batutuwa da suke aukuwa a Abuja ɗin, kama daga batun riftawar ƙasa da ya faru a wato wani yanki da ke nan Abuja, da kuma wato garkuwa da mutane da aka samu a wasu yankuna da dai makamantansu. Kuma a shirin namu na yau ya wato karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Abuja, kuma ba bako ba ne a shirye-shiryenmu na Kaftan TV. Honorable, barka da zuwa.
Barka da Ala Ibrahim.
A to, kamar yadda muka shaida, za mu fara duba batun da ya shafi zabtarewar ƙasa da aka samu ko rubtawar ƙasa da aka samu a sanadiyar haƙar ma'adanai da ake yi ba bisa ƙa'ida ba a nan babban birnin tarayya Abuja, wadda kuma aka ruwaito mutane kamar kusan 30 suka rasa rayukansu sanadiyar wannan abu da ya auku. To, za mu duba shi, sannan kuma za mu duba batun sace jama'a wato da aka yi a yankin Bwari da dai makamantansu. Mu fara duba batun zabtarewar ƙasa ɗin, wadda kuma ana ganin haƙar ma'adanai wato ba bisa ƙa'ida ba shi ya janyo wannan. To, shin me yasa kake ganin misali hakan na aukuwa a birnin tarayya, a ce ana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba?
To, salamu alaikum. Wato ita babban birnin tarayya Abuja cike take da ma'adinai, amma da yake ta zama mazaunin gwamnati, ba a mai da hankali akan ma'adinan ba.
Wajen yadda za a yi a haƙe su.
So waɗannan kamfanonuwa da suke zuwa, kamfanonuwan da ake kira construction companies da suke nan Abuja, suke gina gidaje, hanyoyi da dai sauransu, da gadoji da waye, dama an daɗe ana ta zargin cewa suna ɗiban ma'adinai.
Su waɗannan kamfanoni.
An zarge su tun lokacin mulkin soja, an zarge su a mulkin farar hula. Yanzu kuma abin da yake faruwa, abun ya zo ya ƙaru sosai. Ta kai ta kawo kamar daga Apo, kaga Apo a cikin
ƙwaryar birnin tarayya.
Ƙwaryar birnin tarayya Abuja ne. So idan ka je Apo Junction, in ka wuce Apo Mechanic zuwa Apo Junction, wannan Takushara Junction, daga nan abin da ya kai har Waro, idan ka ga irin jakakkunan da ake kawowa na ɗaukan wannan da babura, ka je da daddare daga bayan sallar isha ko daga ƙarfe 9 zuwa wannan, in ka ga irin hada-hadar da ake yi na mutanen da suke ɗebowa waɗannan ma'adinan a cikin buhuna, ana loda ma waɗannan babura suna tafiya da shi, kai abin sai ya baka mamaki. Don mun taɓa zuwa Waru.
Waru District, lokacin da aka yi wannan district din zamanin tsohon shugaban kasa Goodluck, chairman na AMAC na wannan lokacin, Honorable Mika Jiba, an yi mun je mun yi kaddamar da wato wutan lantarki da ruwa, wutan lantarkin wadda ake kira solar, wadda zai ba ma kamar zai iya ba mu wannan district din wuta, Da har da ruwa ma.
Wuta.
So muka je aka yi, an yi aikin, an gama, an kaddamar. Shugaban kasa Goodluck ya je ya kaddamar da shi. Ina wannan wurin a wannan lokacin ina shugaban jam'iyya. So wannan dajin Allah ya albarkace shi da ma'adinai. So waɗannan kamfanonuwa suna ɗiba, yanzu ta kai mutane ke ɗiba. So kaga ana ɗiba ba bisa ƙa'ida ba, ba lasin ba wannan, kuma gwamnati ba ta samun kuɗin shiga daga wannan ma'adinan. In tana samu ma, watakil ta bayan fage za a ce, don ba mu taɓa ji cewa an ce an samu aka samu na Abuja.
ga kuɗaɗen da aka samu ta fannin haƙar ma'adanai
Ka gane ai, sai dai mu je na Zamfara ko waɗansu jihohi, amma na Abuja ba mu taɓa ji ba. So wannan ma wata ayar tambaya ne a wurin da su hukumomi ya kamata su bincika. Bayan wannan kuma, da yake abun ba ƙwararru ke yin shi ba, wato ana yin shi illegal, kamar ba bisa doka ba, ba bisa ƙa'ida ba.
Ta haramtacciyar hanya.
So suna zuwa su yi wannan tonan na waɗannan rijiyoyi ko hanyoyin da ta ƙarƙashin ƙasa.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
To Allah da ikon shi, suna cikin yi, Allah ya sauko da ruwa mai ƙarfi kusan ƙarfe 4 har zuwa ƙarfe 6.
Ruwan da aka yi jiya da yamma kenan.
Ruwan da aka yi jiya da yamma. Wato ruwan ya yi ƙarfi sosai, shi ya kawo rubtawar wannan Ramuka wadda taɓo ya danne su suka mutu har lahira.
ramuka.
Wannan shine abun takaici. A wannan gaba, kasan na gaya maka cewa ministan Abuja ba rusau zai ce zai yi ba. Allah ma yana da nashi rusau ɗin. To kafin ya rushe gidajen mutane, Allah ya rushe ƙasar shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ka ce wannan gida must go down, wannan gida must go down, ba shi ka zo yi ba. Irin waɗannan abubuwan muka cewa ya je ya duba.
Wanda suke gefe-gefe.
Gefe-gefe. Ya je irin su Takushara, su Waru, su Kabusa, su Karshi, su Orozo, su Karo, Nyanya, Juwa, Gwagwa, duk waɗannan wuraren ya kamata ya je ya duba me yake faruwa a wurin, ta ya zai bunƙasa wurin yadda mutane za su zauna, arziki ya samu, ita ma gwamnati ta amfana. Sa'annan cikin birnin tarayya Abuja akwai matsalar rashin wuta, akwai matsalar rashin ruwa, sa'annan akwai matsalar rashin tsafta da dai sauransu. Kuma akwai irin motocin da suke tuƙi ta yadda suka ga dama, da kuma yadda jami'an Road Safety da VIO suke ta kawo cunkoson motoci. Sai ka gansu sun tsaya a traffic light, wato wurin da wuta ke ba da hanya, sai ka gansu sun tsaya a wurin suna tare motoci, suna tambayar takardun mota. Ka gane ai? So idan wuta ya ba da hanya, kafin ku samu hanyar, wutan ya sake mutuwa, ya ba wasu hanyar.
So duka wannan abun dubawa ne da abun wannan. Sa'annan wutan lantarki, idan ka duba wutan da yake ƙawata birnin tarayya Abuja da daddare, zaka ga garin duhu. Wannan duk abun dubawa ne, saboda shi mara gaskiya ta a cikin duhu yake harƙallashi. So duka waɗannan abun dubawa ne. Yanzu mun zo kuma abun wani sabon samun wani abun dubawa shine na wannan ma'adinan da tsaro.
Kwarai da gaske.
So ministan shi ministan Abuja Wike ya kamata ya nemi ministan ma'adinai, wato Dele Alake, su haɗa kai su gaya za su bullo da wannan al'amura yadda zai rinka bunƙasa rayuwar mutanen da suke zama a wurin da kuma arzikin da ake samu. Mutane su samu arziki, gwamnati ta samu arziki. Don dalilin da yasa na ce ya nemi shi ministan, saboda kasan ita wannan haƙan da ake yi, ana yin shi da waɗansu sinadarai na masu ƙarfi. Akwai irin kamar a ce bama-bamai da ake sawa na fasa dutse.
Wato ma'ana ba wai kawai tono za su yi su samu abin ba.
Akwai wurin da sai an sa gurnet ya yi bindiga, wannan ɗin ya watse kafin a yi tonon. So duka irin wannan ya kamata su mai da hankali a kan shi, so that mutanen wurin kar su cutu. Akwai cututtuka, a ruwa ne ake wankewa, kada ruwan ya gurɓata ya haifar da wata masifa ta lafiya. Sa'annan kuma da iskar da ake shaƙa da dai sauransu. So haɗa kai da Minister of Environment na muhalli kenan, da ministan ma'adinai, da shi ministan Abuja, su haɗa kai su gaya za su yi su kawo maslaha da magance wannan abu.
To kamar shi ministan ma a ganawar da yi da su shugabannin ƙananan hukumomi din, ya ma yi batun cewa zai gana da shi ministan ma'adanai kamar yadda ka ba da shawari. To amma kamar misali, sau da dama idan ana samun irin wannan matsala kamar ta batun ma'adanai, sai ka ji ana cewa ba bisa ka'ida ake tono ba. Ƙarshe matakin da kawai ake ɗauka shine a hana. Me yasa kake ganin wato gwamnatocin ba za su tsaya misali su mai da hankali a zamo da tonon ma'adanan ya zama a hukumance, wadda kuma ko da su mutanen da ake ganin suna iya tonawa din ba bisa ka'idan ba, su ma a sa su cikin aikin, a ɗauke su su zama kamar ma'aikata a wajen, a ci gaba da tono, ganin cewa misali a irin waɗannan matsaloli akan samu matsala ta rashin tsaro irin waɗannan yankuna?
Malam Ibrahim, ina gani baka fahimci abin da yake faruwa ba. Dalilin da yasa na ce baka fahimci abin da yake faruwa ba shine, in an ce maka ba bisa ka'ida ba, rashin bisa ka'ida ba wai ni da kai ba ne, na kamfanoni ne da gwamnatin da take ba da lasisin haƙo ma'adina. Ka gane? Na taɓa ganin wani rigima na kamfanin 'yan Chinese guda biyu suna rigima da faɗa a kan wa yake da 'yancin ya yi wannan, ya haƙo wannan ma'adinan ta wajen jihar Nasarawa ya kai Kogi. Wannan rigiman ta kai su har police station, har police an bincika, har ya kai force CID. Wato kamfani ɗaya ne za a ba ma takarda, sai kusan kamfanonuwa 10
su zo su dinga haƙa.
Su dinga haƙa.
Ma'ana dai haƙar ma da ake da sanin gwamnati ake yi.
A wai misali ne nake baka, ka gane yayi. Wai Allah gwamnati ta ba da damar aje a haƙa ɗin don karɓar lasin daban, rijistar lasin daban, Da ba da daman haƙa daban. Kafin a baka daman haƙa, sai ka yi meeting waɗansu requirement da standard. So su waɗannan 'yan Chinese ɗin nan ba sa kai ma gwamnati irin waɗannan ƙa'idojin, ka gane ai? Ta bayan fage suke zuwa da su da waɗansu da suke kiran kansu jami'ai. Jami'ar ne na gaske ba na gaskiya ba? Don inda na gaske ne, babu abin da zai kawo faɗa, ka gane ai? To rigima, kowa yana cewa wannan wurin nashi ne, kuma dukkansu a kamfani ɗaya suke. Hatta kai ta kawo wanda ya rijistar kamfanin ma ya tafi ya bar ƙasar ma. Rigima sosai a tsakaninsu. To kaga irin wannan, kaga rashin mai da hankali da kulawa da gwamnatin baya ne, ka gane yayi? So duka irin wannan abun shi yake haddasa fitinu da rigingimu. Idan ka duba tarihin Zamfara da Niger, kaga ƙasa garuruwa ne da suke da zaman lafiya, amma harkar ma'adinan nan
shi ya jawo rashin
shi ya kawo 'yan bindiga, ka gane yayi? Shi ya haddasa fitinan Zamfara, shi ya haddasa fitinan wannan, ya suke ce mishi, Niger State. Idan ka duba Lake Chad Basin can ma, idan ka duba za ka ga ma'adinan ne su suka kawo 'yan bindiga wanda suke kira Boko Haram, ka gane ai?
To saboda arzikin da ake da shi wannan wajajen.
Eh, so kuma duk rashin kula ne, rashin kulawa ne na gwamnati. Gwamnatin ba ta da manufofin da zai inganta waɗannan ma'adinan da za a samu, ƙasa ta samu arziki, 'yan ƙasa su samu arziki da zaman lafiya.
To ma'adanan nan, kamar ana ganin haɗa minista ma aka sa na musamman domin kula da harkar ma'adanan nan. To kamar misali za a ce ya misali take ayyukanta, tun da dama musamman kan ma'adanan aka yi ta, kuma ana ci gaba da samun irin wannan matsaloli da dama?
Ministan ma'adinan Buhari, ka fara da shi tukunna, ya aka yi? Honorable Bawa Buhari shine ƙaramin minista, babban minista shine tsohon gwamnan Ekiti. Ya gama yana minista din ya ajiye aikin, ya koma ya je takara, ya ce ya ƙara karo na biyu, ya ƙarasa karo na biyun shi.
Na gwamna.
Ka gaya mini, aikin ma'adinan ya yi ko aikin siyasar jihar Ekiti ya yi? Aikin jihar Ekiti ya yi, ka gane yayi? Bawa Bwari dan majalisa ne, shi ne ƙaramin minista, dan jihar Niger. Wasu ma suna cewa asalin shi dan Abuja ne, amma babu fawa, ba ƙarfi, har gwamnatin ta ƙare babu wanda yake jin shi, babu wanda yake ganin shi, ka gane yayi? Ministan Abuja ƙarƙashin Buhari, Malam Adamu Bello, har ya gama, ga mini abin da ya yi. Ba shi da wani abin da zai nuna ya yi. Inda ya yi wani abu, da wannan haƙar ma'adanan da ake yi ai da ba yi shi ba. Babu gwamnati da take da, duk gwamnati mai hankali ba za ta bari a rinka ɗaukan ma'adinai a cikin birnin tarayya Abuja ba. Tsakanin ƙwarai daga Apo zuwa Waru, ka bashi ma gaba ɗaya kilomita 12, wurin da ake haƙan ma'adana, kilomita 12. So kilomita 12 na yana iya kawo ma cikin ƙwaryar Abuja barazana.
Yawa, dama tambayar da nake so na yi kenan, wani barazana ne kake ganin hakan zai haifar ga tsaron shi babban birnin tarayya?
Na gurɓata ruwa, na gurɓata iskar da muke sha ta numfashi, ta gurɓata idanu, Ta gurɓata garkuwar jiki, haifar da cututtuka irin na ƙuraje da sanƙarau da dai sauransu, duka yana iya haddasawa, tunda abu ne na ruwa da na iska. Ka gane ai? So iska kuma ta fi komai tafiya, ruwa ya fi komai gudu. So shi ne abin da ake magana a kan shi. Ka gane ai? Ba a cikin daji ba ne, a cikin birni ne. Yanzu irin su Zamfara a cikin daji ne, amma nan fa cikin birni ne.
Cikin gari.
To wannan shine babban hatsari.
Illa.
So kuma gwamnati bata kula ba ko in kula, sai wani abu ya zo ya faru sa'an nan a tashi a rinka gudu a yi fire brigade approach, wadda ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To yanzu dai ma jira mu ga shi minista ɗin, kamar tunda ya ce zai gana da shi ministan ma'adanai, mu ga wani mataki ya su ɗauka. Idan muka duba kuma a ɗaya ɓangaren, duka dai a ganawar da suka yi, an kuma ba da rahoton cewa an yi garkuwa da mutane kamar 19 a Bwari da ke nan Abuja. To ana ganin misali kamar shi wannan ma wata ƙarin barazana ce ta tsaro da ta kunno kai cikin Abuja, wadda ake ganin da kamar babu ita sosai.
Ina so in tuna ma 'yan Najeriya lokacin da Buhari yake mulki a Buharin nan, nan Buharin nan, nan aka tare jerin gwanon motocin shugaban ƙasa wadda ake kira Brigade of Guard, wato elite wannan. So a nan an yi ɗauki ba daɗi, an yi harbe-harbe, an yi wani, aka zo an ce an sake kashe sojoji a Juwa, a wannan Azuba. Aka dawo aka karyata da yawan sojojin da aka kashe a Buhari, aka ce ba gaskiya ba ne, waye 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 waye. Amma a wannan lokacin, a daidai wannan lokacin, sai da aka fara fasa prison na Kuje, gidan kurkuku na Kuje, sai da aka fara fasa shi kafin aka zo aka kawo harin Buhari. To har yanzu dai ba mu ji komai ba. Amma da yake wannan abin ya shafi shugaban ƙasa na wannan lokacin, Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, kaga da majalisa ta tashi ta ce sai ta hukun sai ko Buhari da gwamnati wannan su tabbatar da tsaro a birnin tarayya Abuja ko su tsige shi. A wannan lokacin suka tashi kamar yadda na gaya maka, fire brigade approach, suka yi abin da za su yi, suka shiga daji, suka yi harbe-harbe, suka ce sun kori kowa, zaman lafiya ya dawo, babu wani abin da ya faru. Duk da ana cewa sojojin ambushing ɗinsu aka yi, kuma duk wanda zai ambushing ɗinka yana da information, yana da intelligence report a kanka kafin ya yi ambushing ɗinka. So wannan shine, so a wannan lokacin Buhari ya ba da umarni da dai sauransu, ba sake jin wani abu ba kuma sai yanzu.
To idan na fahimce ka, kamar hakan na nufin cewa kenan tun dama can akwai matsala ta rashin tsaro a yankin.
Rashin tsaro ya fara daga 2000, Jonathan ya samu nashi, na ganin daga 2013 ne, wadda 'yan Boko Haram suka zo suka kai hari a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ofishin rundunar 'yan sanda na Abuja da Nyanya, tashar motar Nyanya da kasuwar Banex da ina ne kuma, waɗanda aka kai hari lokacin Goodluck. To tun wannan lokacin da Goodluck ya ɗauki mataki a ƙarƙashin jagorancin Minista Bala Ƙauran Bauchi, aka samu wannan ɗin ya mutu.
So da Buhari ya zo, shi ma abun ya zo ya fara, sai da 'yan majalisa suka kai mishi barazanar tsigewa, sa'an nan aka ɗauki mataki. So irin waɗannan ƙananan-ƙananan ta'addancin yana faruwa, yana ɗan wannan ba ma kamar irin su Gwagwalada, Kuje, Kwali da dai wannan ɗin da yake kewaye da su, ƙauyukan da yake kewaye da su. Lalle ana yawan samun 'yan garkuwa da mutane, sannan ana samun yawan kai hari ga matafiya, ana samun 'yan fashi da makami. Wannan lokaci-lokaci akan same shi, amma yanzu ya ƙaru. Saboda haka yanzu lokaci ne na gwamnati da jami'an tsaro su tashi a tsaye kare babban birnin tarayya Abuja, don duka jihohin da suke zagaye da mu duka jihohi ne wadda suke cikin rigima, akwai rigingimu. Idan ka ɗauka ta Nasarawa, kowa ya san rigima da take cikin Nasarawa, akwai su. In ka dawo ta Kaduna, akwai 'yan bindiga. In ka dawo ta ya suke ce mishi, Plateau zuwa Benue, nan ma akwai 'yan bindiga, akwai barayin shanu, akwai ya suke ce musu, wadda ya kai har Benue. Ka gane, Benue ta Nasarawa State, za ka ga duk wannan aika-aikar da ta'addancin yana nan a wurin tsawon shekaru. Idan ka dawo ta Niger, na 'yan kwana-kwanan nan lokacin Goodluck an samu fashewar bama-bamai a Suleja da ofishin hukumar zaɓe ne na gani na Suleja. To daga nan idan ka duba daga Suleja, daga Tafa Suleja ya kai har Kogi State, har Niger State, har Abaji, Gwagwalada, Kwali, Abaji shine iyakar Abuja da Kogi State. Za ka ga nan ma akwai 'yan fashi, akwai 'yan garkuwa da mutane, akwai 'yan bindiga, akwai barayin shanu. So kaga idan ka duba za ka ga kamar Abuja tana zaune akan abin da ake kira time bomb in ba a ɗauki mataki da wuri ba. Don a cikin irin wannan yanayi da ake ciki na raɗaɗin talauci da rashin kwanciyar hankali yana iya haddasa komai. So jami'an tsaro da gwamnati ya kamata su haɗa kai su tabbatar da cewa an samu zaman lafiya, an samu tsaro, an inganta tsaro. Ka gane ai, an kawo ƙwararru waɗanda za su tabbatar da tsaro, ko ta kayan zamani, kayan faɗa na zamani da hikima da dai sauransu. Amma tabbas waɗannan jihohi da suka zagaye birnin tarayya Abuja, tabbas akwai 'yan ta'adda cikinsu. Sa'annan 'yan ta'addan nan su ne suke ɗan jefawa can su jefa nan a cikin birnin tarayya Abuja, duk da suna jin tsoro. Ka gane, sun san akwai barikin sojoji da yawa, sun san akwai barikin 'yan sanda, akwai jami'an tsaro, akwai 'yan farin kaya, akwai 'yan bakin kaya ma da ba za ka gansu ba. Ka gane, ka akwai farin kaya da kake ganin su, akwai 'yan bakin kaya ma da ba ka ganin su.
Wanda su ba a ganin.
Wanda su ba a ganin su. So wannan shine yake dan ya sa su suke dan jin tsoro, ka gane ai. Amma kaga wuraren da ba sa jin tsoro ai kaga harin kawai suke kaiwa direct. So muna ba da shawarar cewa gwamnati ta tsaya ta haɗa kai da jami'an tsaro, ta ba su duk abin da suke buƙata, su tabbatar da cewa sun kare al'umma, sun kare rayuka, ba a birnin tarayya Abuja kaɗai ba, A duk faɗin Najeriya gaba ɗaya.
To mu je ga mu tsallaka mu duba, ko in ce mu shiga ga batun da ya shafi siyasa. A wannan mako ne kotun wato sauran kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke hukunci game da wato karar da wasu jam'iyyun adawa suka shigar, wadda suka kalubalanci nasarar da shi shugaban ƙasa na yanzu ya samu a zaɓen da aka kammala. To an da yanke hukuncin, amma kowa da irin yadda yake ba da nashi ra'ayi din yadda hukuncin ya kasance. Ya ka kalli yadda wato shi yanke hukuncin, ko kwance hukuncin da aka yanke da kuma hujjojin da aka bayar wajen yanke wannan hukunci na kotu, inda wasu suke ganin cewa kamar misali akwai abubuwan da ma ba a san da su ba sai ranar da dai sauransu? Ya ka kalli wannan hukunci?
Wannan hukunci, bari mu duba na ɓangaren Abuja din. Wannan is a miscarriage of justice. Kuma ina gani sai an je Oxford, ko ya suke cewa ta Cambridge, ko kuma wurin sarkin Ingila ya fassara mana wannan turancin. Don ina ganin alƙalanmu ba su fahimci wannan turancin ba, ko kuma mu 'yan Najeriya 'yan siyasa ba mu fahimci wannan turancin ba.
To so za ce in ba su turancin ba sa karanta.
Saboda A to, abin da aka ce and, da abin da aka ce and, ai da kai kenan, ka gane ai. Ka zo ka ce Abuja is not a special state. A kundin tsarin mulkin Najeriya shi kuma ya ce Abuja is a special state. Now, ka san a turance ministan Abuja, ka san mai matsayin shi? Commissioner irin na jiha, glorified commissioner ne.
Matsayinsa da kwamishina kamar ɗaya.
Ɗaya, saboda shugaban ƙasa yake naɗa shi.
Kuma ya sauƙi.
Ya mishi kuma ya sauke, ya mishi aiki a birnin tarayya Abuja. Wannan ya mai da ita special. Ya ake cewa, 'yan majalisar su ne mandate secretaries. Bai kai sati ba kafin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tafi India, ya ba da approval, ya sa hannu na waɗannan mandate secretaries guda takwas na birnin tarayya Abuja waɗanda za su yi aiki da shi wannan minista.
Minista.
Me yasa ministan da kanshi bai naɗa su ba? Me yasa sai da ya kai ma shugaban ƙasa ya sannan shugaban ƙasa ya naɗa su? Shugaban ƙasa ne ya naɗa su. Albashinsu daga fadar shugaban ƙasa yake zuwa, ba daga wannan ba. Suna cikin budget na shugaban ƙasa ne, ba budget na Ba ofishin minista ba.
Ba ofishin minista ba.
Ka gaya mini a wace jiha ce ake yin haka? Ka dawo, akwai jihohi a Najeriya guda 36.
Shida.
Suna da gwamnoni wadda aka zaɓa, an zaɓi minista, suna da 'yan majalisa da aka zaɓa, state assemblies. Suna Abuja ana zaɓen state assemblies. Sa'an nan dokokin jiha ana kai ma state assembly ne, gwamna yana kai ma state assembly ne. A Abuja minista yana kai ma 'yan majalisar tarayya ne. Akwai, ka gaya mini bambanci kai a yanzu wannan bayanin da kai, kaga bambanci da jiha da Da sauran jihohi, kaga tabbas akwai bambanci.
Tsakanin Abuja da sauran jihohi?
'Yan majalisar Najeriya gaba ɗaya suke yi ma Abuja doka, shine wanda ake kira bylaws. Amma na jiha ba, gwamna 'yan majalisar jiha yake kai ba. Me yasa baya kawo birnin tarayya Abuja?
It's a miscarriage of justice.
To kamar da wani hujjoji to ita misali kotu
Ni ban san hujjojin da ta dogara da su.
Cewa yanzu Abuja ita ma za a ke ɗaukanta kamar sauran jihohi ne?
A to, ka ɗauke ta kamar sauran jihohi, wa yake mata kasafin kuɗi? Shugaban ƙasa. Dokar Najeriya ya ce shugaban ƙasa shine gwamnan Abuja, amma yana iya ya naɗa wani ya taya shi dubawa, ya yi supervising shi. Shi yasa na ce maka is a ministan Abuja is a glorified commissioner. Ka gane yayi? Ka duba min ne, saboda aikin shugaban ƙasa yana da yawa, ba zai samu lokacin da zai tsaya ya yi duba gwamnatin Abuja ba. So amma kaga in ya naɗa wani ya duba a matsayin shi, that's make it special, that's make it different. Ka gane ai? Kuɗin tarayyar birnin tarayya Abuja daga federation account, su ba sa ma wannan, direct ne daga from the source, kamar daga tushen da kuɗin Najeriya yake shiga ake cire kuɗin ganga biyu na gina birnin tarayya Abuja. Ka gaya mini jihar da ake cire ma kwandala ta don a gina jihar. Babu. Ko 'yan Niger Delta da ake ba su derivation, ai ba daga source ba ne ake ba su derivation, yana cikin kasafin kuɗi yayi. Amma ba Abuja bai yasa baya cikin kasafin kuɗi? Kaga duka wannan abun shi ya bambanta Abuja da sauran jihohi. So idan ka ce shugaban ƙasa shine gwamnan Abuja, shine gwamnan general na Abuja, ya sa wani ya duba mishi, ta ya za a yi a ce gwamnan da yake mulki a Abuja a ce bai ci Abuja ba?
Idan misali an daidaita shi Abuja da jiha kenan.
Dalilin da ya sa doka ya ce sai shugaban ƙasa ya samu kashi 25 na birnin tarayya Abuja
sannan ya zama shugaban ƙasa.
Kafin sannan zai zama shugaban ƙasa, saboda ba za ka mulki wurin da baka ci zaɓe ba. Ya zama gwamnan Lagos saboda me? Saboda ya ci zaɓe a Lagos. Ka gane ai? A Abuja in za ka zama shugaban ƙasa sai ka ci birnin tarayya Abuja. Wannan abun da doka ta faɗa ne, kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa.
To yanzu idan muka duba ita hukuncin wannan kotu da aka yanke, a kuma ga yadda misali ka zayyano yadda su dokokin suke a kundin tsarin mulki, sannan nan kundin tsarin mulki daban, ita kuma ga kotu, ita kuma ita take yin ita ma wato yanke hukunci kan batutuwa, ita ma ta yi shari'a ta zartar, kuma kamar ana ganin hakan ya saba da tare-taren da aka gani a cikin kundin tsarin mulki. Shin to me kake ganin wato wannan batu yake nufi yanzu, ganin cewa ga tanadin kundin tsarin mulki daban, ga ita kuma abin da kotu ta yanke daban, kuma ana ganin ita ma ta kafa hujjoji?
Shi yasa suka ce za su je kotu ta musu fassara wannan doka ta kundin tsarin mulki. Ba zai taɓa yiwuwa a ce alƙalai biyar a Najeriya su canza mana doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya da sama da mutum 1000 suka zauna suka rubuta ba. Saboda tun 1999 zuwa yau da wannan kundin tsarin mulkin a shi ake mulki, a ce rana ɗaya alƙalai guda biyar sun zauna sun canza wannan saboda suna son su daɗaɗa ma wani. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma wannan yana tabbatar maka wannan ba zai taɓa zama ba, sai dai idan an canza wannan ƙudurin kundin tsarin mulkin. Amma In ba a canza shi ba, to ina tabbatar maka akwai matsala a wannan shari'a da aka yi. Babu yadda za a yi ka ba Abuja the same status da jihohi, da duk irin wannan abin da muka duba ɗin nan, ka ce daidai suke. Wallahi ba daidai suke ba. Alƙalan nan sun yi ɓarin shari'a.
To amma misali, kana ganin yanzu tun daga hukuncin da suka yanke, amma kana ganin akwai yiwuwar misali za a iya sauya kundin tsarin mulkin ya zama daidai da hukuncin da suka yanke?
Ai ba za ka canza kundin tsarin mulki ba, ko ka yi kundin tsarin mulki kwaskwarima saboda ya daɗaɗa mai wani ba. An yi shi ne saboda 'yan Najeriya. Ba a yi shi don shugaban ƙasa ba, ba a yi shi don hukumar zaɓe ba, ba a yi shi don alƙalai ba, don 'yan Najeriya aka yi. So ba wannan zance bai ma taso ba. In za a duba ma, in za a duba tsarin Abujan a yi ma kundin tsarin mulkin kwaskwarima, za a yi shi ne a kan bisa yaddan 'yan Najeriya, tunda na 'yan Najeriya ne. Shi yasa aka kira ta Federal Capital Territory. It's a federation, ka gane ai.
Amma Abuja ita ta kowa ce, wato ba a haɗa ta da jihohi, kamar ita ne Najeriya ma za a ce.
A nan ne Najeriya take, ka gane ai. So waɗannan su ne abubuwan da yake kawo matsala. Ba ta yadda za a yi wani zo alƙali ya ce maka wai Abuja. Zamanin Obasanjo a 2003 an yi zaɓen, Obasanjo bai ci Abuja ba, amma a wannan lokacin hukumar zaɓe, na gani Abel Guobadia ne, 2003 bai ba da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ba sai ranar Alhamis da aka yi aka maimaita zaɓe a birnin tarayya Abuja, aka sama mai shugaban ƙasa kashi 25.
Sannan ya samu ya haye.
Sa'an ya samu ya haye kafin hukumar zaɓe ta yi declaring ɗin shi winner, kafin a sanar da cewa shi ya ci zaɓen Najeriya, sai da aka kawo sakamakon Abuja. Ranar Alhamis aka yi zaɓen. Ni muka yi zaɓen. A wannan lokacin Hajiya Ireti Kingibe, Sanata Ireti Kingibe wadda ta ci zaɓe yanzu, a wannan lokacin ita ma 'yar takarar sanata ce da ita da Isa Maina. Sai da suka a wannan lokacin sai da suka je kotu, kotu ta ce a je a maimaita zaɓen. Sai da aka maimaita zaɓen shugaban ƙasa, aka maimaita zaɓen sanata Isa Maina da na PDP da Hajiya Ireti na ANPP. Sa'an nan Philip Aduda da wane ne wannan lokacin na ANPP, House of Rep, yan majalisar tarayya. Sai da aka maimaita ranar Alhamis kafin aka sanar da zaɓe. Duk wanda yake birnin tarayya Abuja a wannan lokacin zai gaya maka, duk ɗan siyasan da yake birnin tarayya Abuja zai gaya maka wannan abu. Ka gane ai me yasa Mahmud ya yi sauri, me saurin me yake yi ya yi declaring Tinubu ya ci zaɓe ba tare da cika ƙa'idojin doka ba? Ai rashin cika ƙa'idojin doka shi ya kawo wannan maganar ta kashi 25 da kundin tsarin mulki ya ce sai shugaban ƙasa, sai ɗan takara ya ci ne yake zama shugaban ƙasar Najeriya.
To ka
Ba yadda za a yi kai mulkin ƙasar ko al'ummar da ba su zaɓe ka ba. Wannan shine ma'anarta.
To yanzu dai wannan za mu ce hukunci akwai sarƙaƙiya.
A'a, ba ma sarƙaƙiya ba, akwai lauje ma a cikin naɗi.
To yanzu misali a hasashe me kake ganin zai je ya zo misali idan aka tafi kotun koli domin warware wannan batu da ake magana akai?
Kotun koli aikin ta fassara doka, kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe idan ka kai gabanta. Waɗannan da suke magana ba dokokin zaɓe suke magana a kan shi ba, dokar ƙasa ne da ya ba ma hukumar zaɓe kamar ƙa'ida. Ta ya aka yi hukumar zaɓe ta sanar da wadda ya ci zaɓe ba tare da ya ci kashi 25 na birnin tarayya Abuja ba? Duk a nan magana take yi, ka gane yayi. So kotu ita fassara doka ne da ita, za na tabbata Supreme Court za ta fassara shi a yadda yake.
Kana ganin kana da tabbacin misali a kotun kolin in an je su za su yi abin da ya kamata, kamar yadda ita wannan kotu ma ta yanke hukunci, wato an sha yi mata misali kyakkyawan zaton kan cewa za ta duba wannan batutun da tabbas ya sabawa doka?
Kana ji ko, duk abin da kotu ta yi wannan na hukumar zaɓe ne da na jam'iyyu da 'yan takararsu, amma wannan na birnin tarayya Abuja nan shine wadda ita kotu ta sarƙa ma kanta igiyar ɗaurin rai da rai.
Me yasa?
Saboda wannan doka sai an fassara ta. In an fassara ta, sai an maimaita zaɓen Abuja. Wannan shine gaskiyar magana.
Ma'ana kana hasashen nan gaba kenan za a iya maimaita zaɓen cikin Abuja?
Kwarai kwa, in ma ba a maimaita din Najeriya ba, amma na birnin tarayya Abuja nan sai an maimaita shi. So abinda aka so, abinda aka zaci ita wannan kotun sauraron karan zaɓe ya kamata ta yi, amma saboda suna so su burge wani gwani ne ko suna so su kare gwamnati ne ko sauransu, dama babu wanda yake sa ran cewa appeal court za ta yi adalci. Duk ɗan Najeriya yana gaya maka ba mu da confidence, waɗannan alƙalan ba mu yadda da su ba da dai sauransu. Akwai ta waɗansu riwayoyi a kafar yatsa zumunta da suke cewa akwai waɗansu da aka yi hayan su masu rubuta shari'ar da dai sauransu. Duka mun ga wannan. So mun san ita appeal court, appeal tribunal, dama mun san mazauninta. Idan ka duba, zan iya baka misali da abin da ya faru a jihar Osun State. Zai baka mamaki, duk wannan karar da aka shigar iri ɗaya ne da wadda aka shigar lokacin zaɓen Adeleke, gwamna Adeleke. A wannan lokacin ƙaramar kotu ita ba ma wadda ba hukumar zaɓe ta yi declaring ɗin shi winner, ya ci zaɓen ba, wanda ya faɗi zaɓen ma kotu ta ce shi ya ci zaɓen. Da aka je kotu na sama, waɗannan dokokin da waɗannan shaidun da aka bayar da wannan kotu ta yi striking out su ne the same irin waɗannan shaidun ne Supreme Court ta yi declaring ɗin Adeleke winner. So ka gaya mini, APC suna cewa an zalunce su a Supreme Court, PDP tana cewa kotu ta musu adalci. Yanzu an yanke wannan hukunci, PDP da Labour Party suna cewa ba musu daidai ba. Wadda suka ce ba musu Daidai ba a Osun State, a na shugaban ƙasa murna suke cewa an musu daidai. To kaga shari'a saɓanin hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane?
Da gaske.
Amma ita doka, wallahi alkali ba ya iya canza doka, don ba shi yake yin dokar ba. Ka gane? Masu yin doka daban, masu fassara doka daban. Wadda suke doka 'yan majalisa ne, fassara doka alkalai ne, sa'annan masu zartarwa fadar shugaban ƙasa ne da majalisar.
To, saboda lokaci na hararen mu kuma, a nan za mu jalin za mu shirin gaba ɗaya na wannan mako. Yanzu dai abin jira a gani shine me kotun koli za ta ainihin fayyace game da shi wannan hukuncin da kotu ta yi game da birnin tarayya Abuja kan cewa ya kamata a ɗauki daga yanzu Abuja kamar sauran jihohi za a ke ɗaukanta. Abin jira a gani shine me kotun koli za ta yi game da ainihin wato wannan batu.
A ba su da wannan
To, duka duka masu kallon mu, saboda lokaci kuma a nan za mu dasa aya a shirin na Abuja a Yau na wannan mako, sai kuma mu tara wani makon idan Allah ya kai mu. Kuma a madadin bakon namu, Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, da kuma wato hukumar Kaftan da ta ba da damar kawo shi wannan shi, da sauran waɗanda suka taimaka wajen naɗa wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako na gaba. Ma'assalam.